أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah, a ci gaba da karatunmu dangane da abin da ya shafi hukunce-hukuncen shari'a, ɓangaren abin da ya shafi ibadoji. Insha Allah, yau za mu tashi a bayani dangane da sharuɗan marji da taƙalidi. Marji'in taƙalidi, a baya mun ce dama za mu yi bayani akan cewa wane ne ya zama wajibi ya zama an yi taƙalidi da shi. Kowanne mutum ne nan idan ya fito ya ce shi mujtahidi ne, za mu yi taƙalidi da shi? A sai wanda ya cika sharuɗa. Waɗannan sharuɗa ga su nan, a nan ya kawo sharuɗa guda 10. Sai ya zama cewa mutum ya cika su, sannan za a koma zuwa gare shi wajen an san hukunce-hukunce na shari'a. Ya ce sharaɗi na farko shine azzukura, wato ya zama cewa namiji ne nan. Dole ne ya zama cewa wanda za a yi tagalidi da shi namiji ne nan, don haka ba a tagalidi da mace. Wannan shine. Sannan na biyu albulug, ma'ana ya zama cewa ya balaga, ya kai shekarun balaga, kamar yadda muka bayani a baya a darsanmu na baya cewa namiji ya zama cewa ya shekara 9, ya shekara 15 kamariya, mace kuma ta zama cewa ta shekara 9 a shekara kamariya. Wannan shine abin da muka bayani cewa sharuɗa, haddi ko kuma lokacin da yake ya zama cewa shine na balaga. Don haka wanda bai kai wannan shekarun ba, ba a komawa zuwa gare shi wajen hukunce-hukuncen shari'a. Ko da ya kai wannan matsayi ne na ilimi, ba a komawa zuwa gare shi, dole sai ya zama ya balaga. Sharaɗi na uku shine al'aqal, wato hankali. Dole ne ya zama cewa wanda za a yi tagalidi da shi ba mahaukaci ba ne ba, ba wanda bai da hankali ba ne ba. Dole ya zama cewa yana da hankali. Hankali kuma, in aka ce hankali, ana nufin hankali dai mutum yana iya riskan daidai da kuma ba daidai ba. Wannan shine abin da muke nufi da hankali. Na huɗu, an ya kuna shi'iyyan isna a shari'a, ma'ana dole ne ya zama cewa ɗan shi'a ne isna a shari'a, wato wanda ya yi shi ɗan shi'a ne, ya yi imani da imamancin imamai guda 12, tun daga Imam Ali alaihi salam har zuwa Imam al-Hujja al-Muntazar ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Insha Allah, wannan shine sharadi na huɗu. Sharadi na biyar shine taharatul maulid, wato tsarkin haihuwa, ya zama cewa ɗa ne na halas, ba ɗa ba ne na zina. Dole ne ya zama cewa ɗa ne na halas, ba ɗa ba ne na zina. Wannan shine na uku. Na shida kuma alhayat al-ahwadu, wato alhayat al-ahwadi, ya zama cewa yana da rayuwa, ya zama cewa mai rai ne nan, ba mamaci ba ne ba. Ya zama cewa mai rai ne, ba mamaci ba. Wannan shi ma sharaɗi ne daga cikin sharaɗan mujtahidin da za a fara, za a yi tagalidi da shi. Kaga kenan wannan yana magana akan tagalidi wanda yake ibtida'i kenan, farawa kenan. Al'adala, wato sharaɗi na bakwai shine nan ya zama cewa yana da adali ne nan. Adala zai yi bayanin ta a gaba, cewa adala shine nan ya zama cewa mutum ya samu wata malaka ko kuma wani iko a tare da zuciyar shi ko kuma nafs ɗin shi, wanda yake tunkula shi zuwa ga barin aikata abin da yake haramun ne da kuma aikata abin da yake wajibi ne nan. Wannan shine adalci misali, shine adalar da muke magana a nan. Sai na takwas, al-ijtihad, ya zama cewa dole ya zama cewa wanda za a yi tagalidi da shi mujtahidi ne nan, dole ya zama mujtahidi ne nan. Sai na biyar, na tara, al'alamiyya alal ahwad, wato dole ya zama cewa a'lam ne nan, wato ya fi kowanne daga cikin mujtahidai ilimi, ya fi kowanne daga cikin mujtahidai ilimi. Sai na 10 yake cewa nazaran ila hassasiyyati wa ahammiyati mansib al marji'iyya fil ifta, fal ahwad an yakuna ladayhi al qudratu ala tasallud ala an-nafs at-tagiya wa an la yakuna harisan ala dunya. Wannan sharaɗi na 10 shine nan cewa dole ne mujtahidi ya zama cewa ba mai kwaɗayi da san duniya ba. Dole ne ya zama cewa ba mai kwaɗayi ba ne da san duniya. Saboda me? Saboda wannan matsayi ne wanda yake Mai girma kuma wanda yake hassas, yana da zafi misali a yana da girma, kuma ana kallon shi a matsayin wani abu, wani matsayi mai girma a cikin addini misali, saboda matsayi ne nan na imami masu mai matsayi ne na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka matsayi ne wanda yake da girma. To dole ne ya zama cewa wanda za a kai mutum zuwa, wanda zai zama ya kai zuwa ga wannan matsayi din, ya zama cewa yana da gudun duniya, ba mai son duniya bane ba da son abubuwan da ke cikinta. Don haka waɗannan su ne sharuɗan tagalidi na mujtahidi. Na san wani zai iya cewa to wayannan abubuwan kila zai iya zama mai baƙo ko kuma abin nan. Wayannan abubuwan ba wai an kawo su bane kawai haka kawai, misali kila mutum ya shiga ɗaki ya fito ya ba da bayani ya ce wayannan su ne sharuɗan. A dukkan waɗannan abubuwa ɗin suna da dalilai daga cikin ruwayoyi da hadisai da ayoyi na Alƙur'ani mai girma, wanda waɗannan dalilai ana karanta su ne nan a littattafai waɗanda suke na kafa dalili, littattafan fiƙihu kenan. Kowanne dalili, kowanne abu daga cikin waɗannan abubuwa ɗin ana karanta su a can. Don haka nan ba muhallin da za mu yi bayani akan dalilan waɗannan sharuɗa ba ne ba. Sharuɗa ne wanda aka ciro su daga zantuka na masumai da kuma littafin Allah madaukakin sarki. Wannan shine insha Allah a nan za mu takaita. Wasalatu ala Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin.